Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ta faru kullum dai wadda kuka fi sani da Fati Slow. Abin da yake bani mamaki, idan wai musulmi ɗan uwanka idan ya faɗa masifa, wai sai ka ga mutane sun fito irin social media suna nuna irin sun ji daɗi ɗan uwansu musulmi ya faɗa masifa. Abin nan yana bani mamaki kuma yana ɗaure min kai. To yanzu don misali ɗan uwanka ya faɗa masifa, ka fito social media ka zo kana farin ciki, kana nuna jin daɗinka, ko ba haka ba ne ba? Kai baka tunanin kai ma ranar da za ka fuskanci irin wannan yanayin a rayuwarka ta duniya? In ma baka da mafaɗi, ka zauna kai ma kanka tunani da kanka da kanka. Menene a ciki? Ai abin kamar layin markaɗe ne. Abin kamar layin markaɗe ne. Don ɗan uwanka ya faɗa masifa ka fito kana nuna farin cikinka da jin daɗinka, ai aikin banza kai. Dalili da ya sa na ce ka yi aikin banza yauwa shine kai ma zai zo kanka. In ya zo kanka kuma na san ƙila wanda ka fito kana ta wannan zage-zagen a social media ba lallai ba ne shi kuma ya fito ya nuna farin ciki. Ƙila ma zai nuna ma kai baka isa ba. Kuma inda a ce ma ka ma isa, da yanzu ma ƙila ma ya kula ka. Ƙwarai. Abin fa kamar layin markaɗe ne fa. Ba daidai ba ne don misali ɗan uwanka musulmi ya faɗa wani hali a ce wai kai da kankin kanka wai ka zo social media ko kuma kai abin ni na rasa ma ta yaya zan faɗa muku shi wallahi. Ba abu ne mai kyau ba, ba abin daɗi ba ne. Ya kamata mu rinƙa yi ma kanmu faɗa wallahi akan irin waɗannan abubuwa. In ɗan uwanka ya zo abu ya same shi, madadin ka jajanta masa sai ka fito media kana ta nuna kai ka ji daɗin abin da ya faru. Ba shi da kyau wallahi. Wallahi, wallahi ni a tunanina ko a rashin hankalina, duk mutumin da naga yake da irin wannan sai in ga kamar imanin shi akwai tangarɗa a ciki wallahi. Cikakken mutum mai imani kamar ba zai yi irin waɗannan abubuwan ba. Ni dai a nawa tunanin abin da nake tunani kenan. Don haka ba daidai ba ne. Don Allah, ko da a ce zuciyarmu mun ta ji daɗin abin da ya faru, kar ka fito ka nuna ma duniya cewa ka ji daɗin ɗan uwanka musulmi ya faɗa cikin masifa.